Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo na da saurari na, ina muku fata alheri. Akwai wani sako na gaisuwa da aka ce in isar ga mai girma mai daraja Alhaji Sidi Zakari, wanda 'yan uwa suka ce jiya da marice misalin ƙarfe 5 na marice akwai wani ɗan uwa da ya kira ni bisa lamba ta WhatsApp ya min bokaluka da ci na godiya akan wani bidiyo da na taɓa yi lokacin da, in ba ku sani manta ba, lokacin taɓa yi lokacin da aka kama wasu 'yan uwa waɗanda suka fita ga nan ƙasar Cote d'Ivoire suka ti gida, aka kama su a ƙasar Togo. Idan ba ku manta ba, lokacin nan akwai wata mata ta isko su, mata tana jin Hausa. Ita musu tambaya ta ce mikka su ne, sun ci gashi gashi sun faɗa mata. Ta ce da za akwai wani shugaban Hausawa a nan garin ga, bari ta gaya mishi. Da ta gaya mishi ya zo faɗa ma ambasad, ambasad ya taho ana ruwa, bawan Allah nan jiya na gaya min ana ruwa, ta zaka ya zaka shi ambasad da kanshi ya zaka ya yi libiran wannan mutane ga mahukuntan ƙasar Togo. Kaga abu ne wanda kenan duk abin da kai na alheri, duk irin abin da kai na alheri, ga kai dibin wai ka ce wai yalla tunda ni wanga abu na alheri yalla ba za a jiya ba ko kuma ba zan sami lada. Duk aikin da ka aikata na alheri kana da sakamako wajen Allah, kuma idan mutane sun ga maka addu'a, wannan addu'a ta bi ka har abada. Da haka duk abin da mutum za ka yi a rayuwa, ka dinga kwaikwayo da aiki na alheri. Kaga wannan abu da Alhaji Sidi Zakari ya yi akan ƴan uwanmu ƴan Nijar suka tafi gida Nijar, ba za su taɓa manta da shi ba har abada. Dangance da alherin da ya musu ba za su taɓa manta ba, saboda gaskiya ya nuna musu cewa shi ɗan Nijar ne kuma mai kishin ɗan Nijar ne. Jiya mutumin nan irin godiya wadda ya min kamar ni na ne aikata alherin akan wannan bidiyo da ya gani na nawa, saboda na aza lamba ta, ya ɗauki lamba ta ya kira ni ya ce mini wane ɗan uwata, na gode, na gode akan wannan bidiyo da ka yi. Kuma gaskiya suna kan godiyarsu ga ambasad na Togo, suka ce in isar da godiya ga ambasad na Togo. Yakubu ɗan Kwantina, wannan saƙo ne wanda za kai ga Alhaji Sidi Zakari. Insha Allah, duk da ina da lambar shi dai, ba zan tura mai kai tsaye ta lambar shi ba, zan tura maka saƙon kai ka tura mishi, saboda insha Allah, saboda ya sami ya jinjina kuma ya yaba. Kuma mutane waɗannan sun ka ce ba za su taɓa manta da shi ba. Don mutane daban-daban daban-daban sun sha kira na, ko ba yau ba, akwai wani sun sha kira na cewa wannan ambasad na Togo mutum ne wanda yake na da amana kuma mutum ne mai tausayi akan taimakon da ya musu. Suka ce mutanen nan suka ce kayansu wallahi ba su san inda suke ba, amma da aka hiddo su, wanda sun kayan su ambasada ce su tiya, wanda ba su kayan su ba ambasada ce su tsaya har da sahi a bincike kayan, a ga kayan, ya ce ko ɗan annura ba ta ɓace ba. Didai ɗan annura ba ta ɓace. Kenan wannan ya ku ga abu ne wanda yake gaskiya, sai mu ce alhamdulillahi, tunda muna da jagorori wanda suke kishin talakawa, wanda kuma suna nuna ma talaka daidai gwargwadon iya abin da suka iya. Kaga wannan dai kamar aya ce. Kenan wani gobe in ya gani shi ma zai yi kwaikwayon wannan. Shi yasa muke kira ga shagororinmu, kullum muna faɗi cewa ku dinga adalci, ku dinga ma talaka adalci. Talaka shi duk abin da an ka na adalci talaka bai manta ba. Idan kai ma talaka abu na adalci, na adalci ka kyautata mishi, to har abada talaka bai zai tsauna, kuma duk sallah yayi zai roki Allah ya kare ka, kuma Allah ya ɗaukaka ka. Da haka talaka duk iya abin da talaka ke so, talaka kyautatawa yake so, a kyautata mishi, a kyautata mishi, ba a ɗauki kuɗi a bashi ba, a'a, a kyautata mishi rayuwar shi, har ka tiyar da rayuwar shi ta inganta. To ina muku fata alheri. Tashar Media TV, ku dinga wani subscribing, ku yi liking, ku yi share wannan bidiyon nawa saboda magabata su gani. Kira na ga shigan magabata ga baki ɗaya daban-daban na Nijar, ba mutum guda ba. Wannan tamkar mutane su koyo da wannan ambasad na Togo, Alhaji Sidi Zakari. Dukan kai na wannan bidiyo da ni akan wannan mutane, akan kama da an kai musu, ya zo ya hiddo su, bidiyo na na godiya ne. Kuma har yau mutumin nan Alhaji Sidi Zakari, dan saboda yana da amana, sai da ya kira ni ya gode mai, ya ce ya ga bidiyon da ni kuma ya gode. Kenan ba ma ni na da godiya ba ma shi ba, akan kiran da ya min na nuna cewa ya ji daɗin wannan bidiyo da ni. To fata alheri zuwa gare ku. Ina muku fata. Sunana Idris Suleiman, ɗan Nijar mazauni ƙasar Cote d'Ivoire, a can gida jihar Tawa, department ɗin Keta, commune ta Ogo Haman. Fata alheri zuwa gare ku. Ina da tashar Media TV.
Ku dinga min subscribing kowane lokaci, ku dinga sharing ɗin bidiyo kana saboda mutane da yawa su dinga gani. Na muku fata alheri. Na gode, na gode.